أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka da muke amsa tambayoyin da ‘yan uwa suka rubuto, gwargwadon fahimta, gwargwadon iya abin da malamai magabata suka ba da fatawa a kai. Yau 11 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2020 daidai miladiyya. Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a gabana wanda insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya har zuwa inda lokaci zai yi. Sai dai kafin mu fara, kamar yadda aka saba sanarwa ga masu kallo, za su ga nambobi da suke tafiya akan tibin su. Duk wanda aka aiko tambaya, insha Allah za ta iso bi iznillahi ta'ala. Takardar da take hannuna ta farko yake ce: assalamu alaikum, a amincin Allah ya tabbata a gare ka, amin, tare da kai gabaki ɗaya. Ce babana yana da wadata amma ba zai ba mu ba sai na waje. Idan na yi magana sai ya hau zagina, kuma yana mana zafi sosai. Na gode malam. To tambayanka shine, na farko zan fara da kai kafin mu je zuwa ga mahaifi. Kai ya kamata ka tashi ka nemi na kanka. Larabawa suna cewa laisal fata man qala inna abi walakin fata man qala ha ana za. Larabawa suke cewa, kaga ba aya ba ma ba hadisi ba, ba saurayi ba ne, bai cika saurayi ba wanda duk abin da aka mai sai ya ce ai babana, ai babana ne. Ce to ba saurayi ba ne wannan, bai cika ba. Wanda ya cika wannan shine zai ce ni, ya daki ƙirji ya ce shi zai makan shi abu. Wannan shine mutum, shine wanda ya cika mutum. Sannan daga lokacin da mutum ya balaga, daga lokacin abubuwa sun hau kan shi. Shi mahaifinka zai yi ne saboda Allah maɗaukin sarki ya buɗe rubuta mushi ladan sadaka. Daga lokacin kai ma kamata ka je ka nemi na kanka. Daga lokacin ya kamata ka nemi sana'an da za ka riƙe kanka. Sannan ka sani kai ne daga lokacin ma ya kamata ka fara taimakon mahaifinka. Mujibar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mahaifiyar shi ta rasu, mahaifin shi ya rasu, kakan shi ya riƙe shi, Abdul Muttalib ya riƙe shi. Me Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi? Bai zauna haka kawai ba, yana kiwon dabbobi ma mutanen Makka kuma suna biyan shi. Hadisi ya tabbata ingantacce, ya ce na kasance ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka ala qararit, a wasu 'yan kuɗi da suke bani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sauran yara sukan tattara dabbobi sai su tafi bayan gari su je su yi kiwo, kuma ana biyan su lada akan wannan kiwo din. Wannan yake nuna mana musulunci bai nuna mana mutum ya zama ci ma zaune ba. Shi mahaifinka in yayi ya kyautata maka ne, amma kai ne ya kamata yanzu da kai da duk abin da ka mallaka na mahaifinka ne, amma abin da mahaifinka ya mallaka ba naka ba ne matuƙar yana raye. Shi nashi nashi ne, naka kuma da kai da shi duka nashi ne gabaki ɗaya. Yanzu da zaka tara kuɗi mahaifinka ya ƙwace duka, ba abin da Allah ba zai kama shi ba, shari'a ba za ta kama shi ba, ba abin da za a mushi. Amma kai in ka ɗauki sile 5 na mahaifinka ba tare da sani ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka kuma zai maka hisabi. Su kuma mahaifa su dinga kyautata ma ainihin 'ya'yansu, musamman wanda yake da wadata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dinarin da ka ciyar saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, saboda aje jihadi, da dinarin da ka bayar fi sabilillahi, da dinarin da ka ciyar da wani, da dinarin kuma da ka ciyar da iyalanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi lada shine wanda ka ciyar da iyalanka, shi ya fi lada. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi, Zainab radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ina so in yi sadaka, a wani ruwan ina so in ba da zakka, da wa zan fara? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fabda'i biman ta'ul, ki fara da wanda yake kusa da ke, ki fara da na kusa. Ashe mahaifin shi kuma ya kamata in zai kyautata ya fara kyautata ma iyalansa, ya kyautata ma mutanen gidan shi. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku dinga kyautatawa, Allah madaukakin sarki yana son kyautatawa. Lallai wajibi ne akan shi ya kula da su, ya kyautata musu, tunda yana da shi, kamar yadda ya bayar a tambaya din, yana da shi to ya kyautata musu. Kyautatawa takan sa zuciya ta ratayu da soyayya, rashin kyautatawa kuma yana kan sa zuciya ta ƙiƙashe. Kyautatawa koyaushe yana janyo mutum kusa. Daga lokacin da mahaifi yake kyautata ma iyalansa, yake kyautata ma 'ya'yansa, daga lokacin son shi yake ƙara shiga cikin zukatansu. Amma daga lokacin da baya kyautata musu, yake nisantansu, suna gani ya ɗauki kyauta ya bawa wani, alhali su suna buƙata, to daga lokacin kuma sai a samu ƙeƙashewan zuciya, sai su ji son mahaifin ya fita daga ransu. Da ma a ce ba shi da shi ne, tunda yana da shi kuma suna gani yana ma wasu, ashe ya fara da waɗanda suke tare da shi, ya fara da makusantan shi. Wannan shi ya fi cancanta a addinance, shi ne kuma ya fi maslaha. Wannan kuma shi ne zai ƙara janyo kyautatawa a tsakaninsu, shi ne zai janyo iyalanka su yi maka addu'a bayan ba kai, ba su yi ta fata ka tafi don su samu gado ba. Amma in kana kyautata musu koyaushe za su dinga ƙara son ka, za su so, ba sa son rabuwa da kai. Amma daga lokacin da ka riƙe kuma, Allah maɗaukin sarki ma daga cikin siffofin masu rahama, siffofin bayin Allah mai rahama, ya ce su ne wanda in za su ciyar ba sa ƙwauro kuma ba sa albazzaranci in za su ciyar, suna ciyar da iyalansu kamar yadda ya kamata. To kaga a nan ya kamata mahaifin ya fara da iyalan shi tukunna, ya kyautata musu, ya ba su abin da suke buƙata. To daga nan kuma sai ya yi mana waje. Wannan shine abin da ya fi cancanta. Kaga wancan sahabi da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da rijiyar shi kyauta wa addinin musulunci, ya ba da ita waƙafi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe sai ce ka je ka sa a cikin iyalanka, ka je ka sa, Allah ya karɓa kuma ya baka lada. To ka je ka duba su waye wannan gonan, ka ba da ta, ka raba ta ga iyalanka, makusantanka. A cikin gonan akwai wata rijiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama koyaushe yake shiga ya sha ruwa, ya zauna a wurin rijiya din. To duka wannan nassoshi ne wanda suke nuna mana yana da kyau ko da a ce yaro ya girma, ya balaga, ya girma, amma kuma kafi shi kai mahaifi kana da wadata, shi kuma yana da buƙata, to ka kula da shi, ka kula da shi. Wannan shi ya fi cancanta a cikin addini, shi ne zai sanya soyayya ya cire ainihin gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake ce assalamu alaikum malam, me ake nufi da zikiri, kuma yaushe ake yin zikiri, kuma ana iya yi a cikin zuciya ne kawai ko kawai za a faɗa ne da baki? To zikiri kalma ce gamammiya wanda Larabawa suke ce amun, kalma ce am, gamammiyan kalma ce in aka ce zikiri. A fassara kuma in aka ce zikiri shine ambatan Allah Maɗaukakin sarki, kuma mafificin zikiri shine karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da ai ainihin zikiri, kuma da shi ne zukatan masu imani suke samun natsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wanda suka yi imani, wanda zukatansu suke samun natsuwa, to da ambatan Allah Maɗaukakin sarki ne zukata suke samun natsuwa. To kaga in aka ce zikiri ya tattaro ga baki ɗaya, zikiri na baki, zikiri na zuciya. Ibn Qayyimul Jawziya a cikin littafin shi Al-Fawaid, idan muka duba ya mana bayani game da abin da ya shafi zikiri ɗin nan. Shi zikiri ana iya yin shi da baki, ana iya yin shi da zuciya, sannan ana iya yin shi da gabbai, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki a cikin Qur'ani yake gaya mana, allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard.
Daga cikin siffofi na muminai su ne wanda suke ambatan Allah Maɗaukakin sarki a tsaye, su ambace shi a zaune, su ambace shi in suna kashin gide. Kuma hadisi ya tabbata na Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha fi kulli ahyanihi. Manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali yake ciki, yana ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka to ambatan Allah akwai mutlaq, akwai muqayyad. Mutlaq wanda yake a sake, kowane lokaci zaka iya yi, misalin karatun Alqur'ani, misalin istighfari, misalin subhanallah, alhamdulillah, duka wa'annan kalmomi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce karanta su, ladan su yana cika tsakanin sammai da ƙasai, sannan yana cika ma'auni ran tashin kiyama. Sannan akwai kuma wasu azkar wanda suke muƙayyad, an ƙayyade su. Misali akwai azkar in zaka fita gida, sunan shi zikiri, addu'a da ake yi kenan, banda karatun Qur'ani, banda istighfari, banda faɗin subhanallah walhamdulillah, su ma sauran addu'o'i da ake sunan su zikiri. Addu'an shiga masallaci sunan shi zikiri, fita masallaci, shiga gida, fita daga gida, addu'an da zaka in zaka sa kaya, addu'an da zaka in zaka yi bacci, in ka farka daga bacci, dukkan wa'innan sunan su zikiri. Addu'an da zaka in zaka ci abinci da in ka gama cin abinci, duka wa'innan sunan su zikiri kenan. Amma wanda ya fi su shine karatun Alqur'ani, shine afdalus zikir, shine mafificin zikiri. A nan Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa mabniyuddin ala qa'idataini, ko mabnaddin ala qa'idataini. Shi addini Allah madaukakin sarki ya gina shi akan ka'idodi guda biyu. Sai ce adh-dhikru wash-shukr, ambatan Allah madaukakin sarki da kuma gode wa Allah madaukakin sarki. To ya ambatan yake? Sai ya kawo aya cikin suratul Baqara, ya ce ai Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce fadhkuruni azkurkum. Ashe sai kana ambatan Allah madaukakin sarki ma sannan Allah madaukakin sarki zai ambace ka. Sai kana kusantan Allah madaukakin sarki sai Allah madaukakin sarki ya san da kai. Ba wai Allah ya manta da kai ba ne, amma lokacin da ka daina ambatan Allah, lokacin ka nisanci Allah, sai shi ma Allah madaukakin sarki sai ya nisance ka. To akwai zikiri na ambatan Allah madaukakin sarki da neman kusanci zuwa gare shi, shine karatun Alkur'ani, yin istighfari da makamantansu. Allah madaukakin sarki sai ya ce kuma ku gode min, kar ku kafirce min. Muhalli shahi shine fadhkuruni, kaga umarni ne, Allah ya ce ku ambace ni. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Abu Dawud da Imamun Nasa'i suka rawaito, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu zuwa Yaman, manzon Allah ya raka shi bayan gari, wanda rabuwansu na ƙarshe kenan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda bai dawo ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raye ba. Da manzon Allah ya raka shi wajen gari, sai manzon Allah ya ce mashi wallahi inni la uhibbuka, ya ce ya kai Mu'az, wallahi ina son ka. Kaga ko duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana son shi, shi ai duk wani ɗaukaka ya tattara. To sai mai wasiya ya ce fala tansa an taqula dubara kulli salatin, kar ka manta a ƙarshen kowace sallah, kana idar da sallan farilla, daga cikin zikirori wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai ya koya ma Mu'az bin Jabal, ya ce ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika. Nan ne muhalli shahid, nan ne abin da muke nema. Ya ce ya Allah ka taimake ni akan ambatanka. Ashe ambatan Allah ma zikiri, sai ka roƙi Allah ya taimake ka, in ba haka ba za ka dinga ambatan Allah ba. Wa shukurika, ya Allah ka taimake ni in dinga gode maka. Wa husni ibadatik, kuma ya Allah ka taimake ni in kyautata maka ibada. To me ake so a cikin hadisin? Shine Allahumma a'inni ala dhikrika. To kaga wannan yana nuna mana ambato, ambato wanda yake ambato na bin umarnin Allah, shi ma sunan shi zikiri. Ka bar abin da Allah ya hana, sunan shi zikiri. Zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama sunan shi zikiri. Abin da Annabi ya hana ka bari sunan shi zikiri. Shi yasa sai Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce wa laysa al-muradu biz-zikri mujarradu zikri lisan. Duk inda aka ce zikiri ba kawai ana nufin ka faɗa da baki ba ne kawai. Kaga mai tambaya tambayan shi ya ƙara fitowa, ba da baki kawai ake ambatan Allah Maɗaukakin sarki ba, bal azzikrul qalbi wal lisani. Akwai ambatan Allah a cikin zuciya, shine ka kadaita Allah a cikin zuciyanka, sannan ka faɗa da bakinka.
Wa zikruhu yatadammanu zikra asma'ihi wa sifatihi. Zikiri yana tattaro ambato sunan Allah Maɗaukakin sarki, sunayen Allah da siffofin shi tsarkaka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku roƙe ni da sunayena, ku roƙe ni. Kaga Allahu Ar-Rahmanu, duk ga sunan sunayen Allah Maɗaukakin sarki ne. Sannan wa zikiru amrihi wa nahyihi, da kuma tuna ko ambatan abin da Allah ya umarni da shi da abin da Allah ya hana. Wa zikrahu bi kalamihi, da kuma ambatan Allah ta hanyar faɗin maganansa, shine Alqur'ani. To dukkan wannan malam ya ce yana ƙara ma mutum imani, yana ƙara ma mutum siffa na cika, yakan sa Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi a wurin mala'iku. To kaga kenan ashe mutum ba zai zanto asalin mai zikiri ba, wanda Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirat, da masu ambatan Allah Maɗaukakin sarki da yawa, da masu ambatan Allah mata da yawa, sun shiga cikin wata gafara da lada da Allah ya tanada musu ta musamman. A wani hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya tashi ya yi sallan dare ya karanta ayoyi 100, za a rubuta shi daga cikin masu ambatan Allah. A wani ruwayin duk wanda ya salla raka'o'i biyu za a rubuta shi a cikin masu ambatan Allah. Ashe kenan har sallah ma ita ma zikiri ne, tunda me ake yi a ciki? Ambatan Allah Maɗaukakin sarki. To in kalma na zikiri ga baki ɗaya ma'anan shi shine ibada. To kuma yaushe ake yin zikiri? Ko yaushe ana iya yin zikiri, ko yaushe ana ambatan Allah. Inda aka keɓance ba za a ambaci Allah Maɗaukakin sarki ba shine a cikin ban ɗaki, lokacin da mutum ya addu'a ya shiga, to daga nan kuma ba ambatan Allah Maɗaukakin sarki sai dai a cikin zuciya. Ba za ka ambaci Allah ba sai dai a cikin zuciya. Misali mutum yana ban ɗaki sai ya ji ladan ya gama kiran sallah, zai iya yin addu'an shi a cikin zuciya, babu laifi ya yi, babu laifi ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki amma a cikin zuciyan shi. An ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin banɗaki, to zai iya ƙarasawa a cikin zuciyar shi ya ce sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai in zai fito ma daga banɗaki sai ce gufranaka. Malamai suka ce hikiman haka, za ka yi tunani a'a to mutum ya shiga banɗaki ya fito sai ya ce kuma ya Allah ina neman gafaranka. Sai malamai suka ce hikiman haka shine ka ɗan yanke wani wuri a cikin lokacinka baka ambaci sunan Allah ba. Domin manzon Allah koyaushe yana ambatan sunan Allah, to amma daga lokacin da ya shiga bayi ya shiga ban ɗaki sai ya daina ambatan Allah Maɗaukakin sarki. To wannan daina ambatan Allah da yayi shine in ya fito sai ce gufranaka, ya Allah ina neman gafaranka. To wannan ya nuna mana, ya ƙara fassara mana hadisin na Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a dukkan rayuwarsa. Kaga shi ma fitowa in ka ce gufranaka sunan Allah ka ambata. To da dukkan kuma addu'o'i da ake yi kamar yadda muka ambata sun shiga cikin zikiri din. To nan ne kawai ba a ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Hatta wanda yake da janaba zai iya ambatan Allah Maɗaukakin sarki, zai iya ambatan Allah. Duk wasu addu'o'i askar ba a hana shi ba. Mutum zai iya yin askar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ana yi da safe da wanda ake yi da yamma. Mace tana cikin jinin al'ada za ta ambaci Allah Maɗaukakin sarki, ba za ta daina ambatan Allah ba. To kenan koyaushe ana ambatan Allah Maɗaukakin sarki sai a halin da mutum ya samu kanshi a banɗaki. To shi ne hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallama yana yankewa daga ambatan Allah. Sai dai wasu malamai suka ce babu laifi idan mutum ya yi a zuciya. To sai tambaya ta uku, ana yi a zuciya ne kawai ko hadda baki? A'a, daga zuciyan ya taso har zuwa baki, ga baki ɗaya. Ai duk abin da baya cikin zuciya yana komawa munafinci kenan, yana komawa nifaq. Shi abin da ya tabbata, duk abin da ya fito daga bakin mutum a samu ya kudurta shi a cikin zuciyar shi, a samu ya kudurta shi a cikin zuciyar shi. In mutum ya ambaci sunan Allah, misali in nace astaghfirullah, ina neman gafaran Allah madaukakin sarki, to a samu har cikin zuciya na abin ya kai ina son Allah ya gafarta mu. In nace subhanallah, ina tsarkake Allah madaukakin sarki, sarki ya tabbata ga Allah, a samu har cikin zuciya na haka ne ina tsarkake Allah din. Kenan ana haɗawa da zuciya, baki kuma ya furta. Wannan shine cikakken zikiri. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta uku ce assalamu alaikum malam, dan Allah ya matsayin yin aure da ciki?
Amma wanda aka ɗaura auren da shi, shi ne ya yi cikin. To mazhabar Malikiya da mazhabar Hanabila da wasu ɓangare na mazhaban Hanafiya da dalilai masu ƙarfi suka ce wannan auren babu shi, ba a yin aure da ciki, ba a yin aure da ciki. Sai suka kawo can ayan wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ko da Allah maɗaukin sarki yake magana, ana magana da masu aure ne, to su ma haka ai. Kenan wanda ta yi ciki ba za ta yi aure ba har sai ta haifa abin da ke cikin cikinta. Ma'abota ciki ajalinsu, kaga tunda ita ba sakinta aka yi ba, ana so ta yi istibra'i ne. Shi kuma istibra'i ɗaharatun rahim ne, shine a tsarkake mahaifan. To ita amma ga ciki ya bayyana, an gane cewa tana da ciki, kaga babu maganan istibra'i. Istibra'i dama shine an sadu da mace, an yi zina da ita, to yanzu kuma ta tuba za ta yi aure, shine sai a ce ta zauna jini ɗaya, shi ake kira istibra, shine ɗaharatun rahim, dan a tsaftace mahaifan, a gane cewa ba ta da ciki kafin a ɗaura aure. To amma ita wannan an gane tana da cikin, kenan sai suka ce ajali ko lokacin da za ta iya yin aure shine lokacin da ta haihu. Suka kafa hujja da wannan aya, suka ce tunda yanzu an san tana da cikin, to ita ma ta shiga cikin wancan. Lokacin da ta haihu shine ya halatta yanzu a ɗaura aure. Sannan da hadisi da suka kawo, hadisin yana nan a cikin Sunan na Abi Dawud, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki da ranar lahira, kar ya shayar da ruwan shi ga gonar da ba tashi ba. Suka ce to ana nufin kai ya je ya sadu da macen da take da ciki. To amma wannan su kuma ɗaya ɓangaren sai suka ce to ai wannan shi cikin nashi ne. Sai wancan malaman suka ce a'a, duk da haka kuma gaskiya na farkon hujjansu tafi ƙarfi, hujjansu tafi ƙarfi. Ya ce fa laisa laha an tatazawwaja la bi zani wa la bi ghairi. Wannan Bin Baz rahimahullah shi ma da sauran malamai a haka suka tafi akan cewa lallai bai halatta ba, ba za ta auri shi wanda ya zinan da ita ba, sannan ba za ta auri wani ba matuƙar tana da ciki har sai ta haifa cikinta. Domin shi ɗan la tunsabu lizani wala li ghairihi, shi wanda ya zina da ita ba za a danganta ɗan zuwa gare shi ba, ba za a ce ɗan shi ba ne, ɗanta ne. Shi ma haka wanda ya aure ta da ciki, wanda ba shi ya sadu da ita ba ta samu cikin, to shi ma ai ba ɗan shi ba ne, za a danganta ɗan ne zuwa gare ta kawai. Ce yunsabu li ummihi, za a danganta shi zuwa ga mahaifiyar shi ne. Shi wanda ya zinan shi ma la yunsabu ilaihi tifl, ba za a ce ɗan nashi ba ne. Saboda hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alwaladu lil firash, ɗa cikakken ɗa shine wanda aka ɗaura aure, aka shaida ɗaura auren, aka ba da sadaki, sannan Allah Maɗaukakin sarki azurta su da ɗa. Wannan ana kiran shi ɗa na shimfiɗa, bi ma'ana ɗan da aka bi ƙa'idojin aure aka haifa. Ya ce walil ahiri alhajar, shi kuma ɗayan fa wanda aka same shi ba ta hanyar kirki ba, shi wannan ba a danganta shi zuwa ga ainihin mahaifi ko kuma wannan wanda ya yi zina aka haife shi, ba a danganta shi zuwa gare shi, za a danganta shi ne zuwa ga mahaifiyar shi kawai. To mazhaban Malikiya da Hanabila da wasu daga cikin Hanafiya suka tafi akan ba a yin aure, in ma an yi auren to za a raba shi, sai ta haihu kuma ta tuba ma tukunna, sai ta tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, ta nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki. In kuma ana shari'ar musulunci kaga sai an mata haddi kenan, amma tunda a nan ba a yi to sai ta tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to babu laifi kuma aure bai haramta tsakaninsu ba, za a iya ɗaura musu aure. To sai mazhaban Shafi'iyya su ne suka tafi akan cewa babu laifi a ainihin yi auren, amma wa'incan sun fi su ƙarfin hujja, wa'incan sun fi rinjayen su. Da haka mafi yawanci ko a nan ma a Najeriya in ka je kotu na shari'ar musulunci, wannan hukuncin shi ake zartarwa cewa babu ainihin aure a tsakaninsu har sai ta haihu tukunna sannan a ɗaura aure. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta huɗu Wannan yana tambaya game da abin da ya shafi sallah, ce assalamu alaikum, ga tambaya ta kamar haka. Malam, dan Allah zan iya bayyana kabbara harama a kowane sallah? Amsar ita ce eh. Ai in ba kabbara harama ma babu sallah. Ita ce farkon abin da zai buɗe maka sallah ko ya buɗe miki sallah mai tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mabudin sallah shine at-tuhur, tsarki, yin alwala. Sannan me yake haramta maka komai? Sai wata harimuha at-takbir. Abin da yake haramta maka yin komai sai dai ganawa da Allah madaukakin sarki shine kabbaran harama. Shi yasa ake kiranta ma kabbaran harama. Daga lokacin da aka ce Allahu akbar, daga lokacin komi ya haramta. Kabbaran harama ana yin ta a bayyane ne, mace ko namiji ana yin kabbaran harama a bayyane ne, kuma a kowane sallah, sawa'un sallah na nafila ko sallah na farilla. Babu sallan da ake shiganta haka kawai ba tare da an yi kabbaran harama ba. Kabbaran harama wasu malamai suna lissafo shi akan sharaɗi, wasu malamai ma suna lissafo shi akan rukuni, wasu kuma su lissafo shi akan farillai. To kaga dukkan wa'innan in ba a samu ba babu ainihin sallah. Ana bayyana kabbara harama a sallan nafila da sallan farilla, mace ko namiji. Kuma kabbara harama kamar yadda a baya mun taɓa yin bayani a kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi kala uku ne. Wani lokacin yakan ɗaga hannayensa daidai kunnen shi ko daidai kafaɗan shi, duk wanda mutum yayi yayi daidai. Na farko shine wani lokacin sai ya ɗaga sai ya ce Allahu akbar da ɗaga hannun da kabbara. Na biyun kuma wani lokacin sai ya ce Allahu akbar, sannan sai ya ɗaga hannun shi daidai kunnuwan shi ko daidai kafaɗan shi sai ya sauke. Wani lokacin kuma na ukun sai ya ɗaga hannun ma tukunna ya sauke, sannan sai ya kabbara ɗin Allahu akbar. Wanda duk wanda aka yi wannan yayi insha Allahu. In muka duba cikin sifatu salah na Sheikh Salih al-Usaimin rahimahullah, ya kawo mana wa'innan bayanan na kabbaran harama. Ya buɗe ya ce takbiratul ihram, kabbaran harama. Lokacin da mutum zai yi niyya, niyya sharaɗi ne na yin sallah, sharaɗi ne na kowane ibada. Kuma ita niyya ba a yin ta da baki, a cikin zuciya ake yin ta. To ana haɗa ta ne da kabbara harama ɗin, kamar yadda malam mai ahalari ya kawo mana cewa ita kabbara harama ana gwama ta, ana haɗa ta ne tare da niyya. Lokacin da zan yi niyya a zuciya na, lokacin Allahu akbar, to a lokacin ne nake ƙudurta yin sallah a zahar ko la'asar, amma faɗa babu shi wannan. Malam ya ce wa yanwi wa yukabbir fa yaqulu Allahu akbar. Kuma ana yi ne a bayyane. Mai sallah sai ya niyya ya kabbara. In aka ce kabbara, ya nuna Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa girma, ya fi komai girma. Girma da ɗaukaka da buwaya sun tabbata ga Allah, shine ma'anan Allahu akbar ɗin. To kuma babu wani abu da ake kawowa maimakon kabbara harama, babu shi, babu shi. Yanzu in mutum bai yi kabbara harama ba, sujada qabliya ko ba'diya ba za ta gyara sallar ba. Babu wani abin da zaka kawo ya maye maka gurbi na kabbara harama ɗin. Don haka farkon abin da yake na sallah shine yin kabbarar harama. To sai malam ya kawo mana bayanan da muka yi cewa wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai kabbaran yana yi tare da daga hannun shi. Hadisin Imam Bukhari wanda Abdullahi bin Umar ya rawaito, Imam Ahmad ya rawaito hadisin, da Imam Abi Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wani lokacin kuma kafin ya kabbaran yake daga hannu ya sauke, shi ma hadisin Imam Muslim ne daga Abdullahi bin Umar. Wani lokacin kuma bayan ya yi kabbara sai ya ɗaga hannun shi ya sauke, shi ma hadisin Imamu Muslim ne wanda Malik bin al-Huwairis radiyallahu anhu ya rawaito. To a taƙaice dai kabbaran harama bayyana ta ake a kowane sallah na nafila ko na farilla. Kuma lokacin da aka ɗaga hannu ɗin Allahu akbar, lokacin ake kudurta yin niyya a cikin zuciya. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu akan wannan takarda ce, menene hukuncin maganin gargajiya da na Islamic chemist? To maganin gargajiya in babu haramci a ciki, babu abin da yake an haramta, babu abin da zai cutar da mutum, halal ne. In aka ce halal kuma ba ana nufin halal kishiyan haram ba, halal na mubah, Abinda babu lada babu zunubi. Halal ne neman maganin gargajiya. Shi ma na Islamic chemist in babu wani abu wanda zai taɓa imanin mutum, babu wani abu wanda aka haramta a ciki, babu laifi dan mutum ya nemi maganin, babu komai. Dan yanzu masu magungunan sai an bu a hankali, da masu maganin gargajiyan da masu Islamic chemist din dukkansu akwai wa'inda suke ba na gaskiya ba. To don haka in za a nemi maganin sai a nemi wanda aikin shi ne, sana'an shi ne, ya kware. Ba a hana mutum ya je ya nemi maganin gargajiya ba, matuƙar ba an haɗa abin da shirka ba ne, matuƙar ba an yi mishi wani sharaɗi ba ne wanda zai rasa imani shi. Neman magani halal ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa amma wasu magani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗi magunguna. To haka shi ma na Islamic chemist din, shi ma wanda mafi yawanci an samo su ne daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya koyar da sahabbai. Misali in muka ɗauki habbatu sauda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce shifa'un li kulli da'in, waraka ne ga dukkan cuta, illa al-maut, ya ce sai dai mutuwa, baya maganin mutuwa. To kaga akwai irin wa'annan hadisai din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza yana maganin kaza, kaza yana maganin kaza, amma halal ne. To haka shi ma maganin gargajiya din, matuƙar ba zai cutar da mutum ya halakar da kanshi ba, domin haramun ne mutum ya je amfani da abin da zai iya halakar da kanshi. In akwai ka'idodin da za a baka na sha din, a ce ka sha kaza, ka sha kaza, in ba zai cutar da kai ba babu laifi. Addini ya yadda da neman magani, kuma wannan baya kora imani, baya kora tawakkali. Al-akhdhu bil asbabi la yunafi tawakkul. Riko da sababi baya kora tawakkali, baya kora imanin mutum. In mutum bai da lafiya ya halatta ya je asibiti, ya halatta ya je nemi magani, matuƙar abin babu shirka a ciki, babu abin da zai rage mushi imani ko ya fitar da shi daga tauhidi, wannan halal ne. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyar, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, menene hukuncin wanda yake barin wasu salloli kuma yayi wasu salloli? Subhanallah, wanda yake yin salloli ya bar wasu salloli yana cikin hatsari. Malamai kansu sun yi saɓani akan shi, washin yana ma cikin addinin musuluncin ko ya yadda addinin musuluncin? Tarikus salah kenan, mai barin sallah. Masu barin sallan kala biyu ne. Akwai wanda shi gashi musulmi ne amma shi bai imani da sallar ba, bai imani da sallah ba. Wannan kai tsaye malamai suka ce a'a, wannan shi ya hurgar da musuluncin ma, domin bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine yin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafara. Ce alƙawarin da yake tsakaninmu da Allah madaukakin sarki da mu da waɗanda ba su musulmi ba shine yin sallah, duk wanda ya batta kuma ya bar addinin musulunci. Kaga wannan shi kai tsaye ma ba a maganin shi, wanda ya jayayyan sallah. To shi wanda malamai suka yi saɓani akan shi shine mai barin sallah. Wasu malaman suka ce ka shi kenan yayi wurgi da musuluncin shi. Wasu suka ce a'a, ya aikata babban laifi, ya aikata kabira daga cikin kaba'irai, kuma kaba'ir shine zunubin da Allah baya yafewa sai an tuba, sai mutum ya cika sharuɗan tuba kuma ya daina yin wannan aikin tukunna. Wanda in muka duba cikin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik da kuma littafin da muka gama karantawa yanzu akan kabbaran harama, wato Sifatu Salah na Sheikh Salih Al-Usaimin, ya kawo mana matsayin sallah din. Na farko a cikin wannan littafi malam ya ce sallan nan da muke gani ba abin wasa ba ne. Dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta bayan ainihin kalmatu shahada, ba abin da ya fi girma sai sallah. Na biyu, ba abin da barin shi kai tsaye yake iya fitar da mutum daga addinin musulunci kamar sallah, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗi haka. Wancan magana na farko, sai malam ya kawo mana hadisin Abdullahi bin Umar ya ce buniyal islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar bayan kalmatu shahada da shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai annabi, sai Allah, da kuma shaidawa Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, sai iqamus sala, tsaye da sallah. Magana ta biyu kuma sai suka kawo hujja suka ce manzon Allah ya ce inna bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus sala, tsakanin mutum da yin shirka Da kafirci shine barin sallah kawai. Kenan yana barin sallah zai iya fadawa cikin shirka. Yana barin sallah zai iya fadawa cikin kafirci. Malam ya ce sahabbai, wani daga cikin tabi'ai, Abdullahi bin Shaqiq, yake cewa mun tarar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa ganin wani abin da barin shi da sakaci da shi yake sauran fitar da mutum daga cikin addinin musulunci fiye da sallah. Sannan ga wancan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ra'sul amri al-islam, kan al'amari ga baki ɗayan shi shine musulunci. Kaga shahadatu an la ilaha illallah kenan da anna muhammadar rasulullah. Wa amuduhu, ya ce jigajigan shi kuma wanda ya fi ko abin da ya fi komai girma shine as-sala, shine yin sallah. Kaga ko yin wasa da sallah ba abu ba ne mai kyau. Abu na huɗu, malam ya ce to ai kuma shine farkon abin da za a yi ma mutum hisabi da shi ran tashin kiyama a cikin ayyuka, a cikin aiki sallah, a cikin hukuncinka tsakaninka da wani kuma zubar da jini, shi za a fara. Shine awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. In a wurin hukunci ne, waye ya zubar da jinin wani, waye kashe wani, ran tashin kiyama shi Allah madaukakin sarki zai fara tambaya. A wurin ayyuka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawmal qiyama as-salah. Farkon abin da za a fara dubawa a cikin aikin bawa ai mai hisabi ita ce sallah. Fa in saluhat faqad aflaha wa najaha. Sallan ka na cika daidai daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da Allah ya karɓi ranka, aka ga sallan ka ta yi daidai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha, ya ci nasara. Duk wanda aka ce mai ya ci nasara kuma dan aljanna, wa najaha kuma ya tsira, kenan ya tsira daga wuta, ya rabauta da aljanna. Wa in fasadat, in ko sallah ta ɓaci, manzo Allah ya ce a filin kiyama faqad khaba wa khasira, hakika ya taɓe kuma yayi asara, dan ba za a auna sauran ayyukan shi ba. Sai dai akwai hadisi da ya nuna in aka duba sallan farilla bata cika ba, sai Allah madaukakin sarki ya ce ma mala'iku ku duba yana yin sallan nafila. In aka ce eh yana sallan nafila, sai a cikita mishi sallan farillan shi da sallan nafila. Shi yasa sallan nafila tana da fa'ida, tana da falala ba kaɗan ba. To dukkan wannan an mana shimfiɗa da su ne a nuna mana girma na sallah da cewa kuma barinta ba abun alkhairi ba ne. Sannan barin sallah yana sanya ma mutum munafinci a cikin zuciya, nifaqul i'tiqadi kuma. Domin munafinci kala biyu ne, akwai munafinci na zuciya, akwai munafinci na aiki. Munafinci na zuciya shine wanda yake iya fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Su ne wanda Allah ya ce zai shimfiɗan wuta da su. Fa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Shine mai munafinci na zuciya. To rashin yin sallah yakan haifar ma da mutum irin wannan munafincin na zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma Allah madaukakin sarki ya sanya farin ciki a cikin sallah. Shi yasa duk lokacin da kake cikin damuwa, kake cikin bakin ciki, ko kai sallah ko ka karanta alqur'ani, zaka samu waraka, zaka samu kuɓuta daga damuwa da kake ciki. To duka wannan ana nuna mana mahimmancin sallah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwan shi yayi rashin lafiya sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar da zai rasu, ranar Litinin, an tattaru sahabbai suna jiran shi ya fito sallah. Manzo Allah sai ya miƙe zai fito sallah, sai ya suma. Yana farfadowa abin da zai fara ce ma Nana Aisha, Nana Aisha sun tada sallah kuwa? Gashi bayi da lafiya, yana suma yana tashi, amma yana farfadowa sai ce sallah. Ce aje a duba masallaci sun yi sallah, sai a ce manzo Allah suna jiran ka. To a ƙarshe haka aka fito da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abbas baffan shi da Sayyidina Ali, haka suke fitowa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ɗora kafaɗan shi, hannun shi akan wannan, ya ɗora hannun shi akan wannan, ake fitowa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sallan ƙarshe kuma sai da ya buɗe labulai daga cikin ɗaki, ya buɗe ya ga sahabbai suna jan sallah. Bayan ya ba Sayyidina Abubakar umarni ya yi sallah, sahabbai suka ga manzon Allah ya buɗe labulai, ya yi murmushi, ya ji daɗi, bi ma'ana kenan ko bayan shi za a iya tsaye da sallah. Shi yasa da ya tashi wasiya sai ya ce as-salatu wa ma malakat aymanukum, ina horon ku ku kiyaye sallah da dukkan abin da ke ƙarƙashin ku. Kenan ku kula da sallah kuma ku kula da duk wani abu, musamman iyalan mutum, matan shi, 'ya'yan shi, ya kula da su. Wannan shine wasiya na ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Kaga daga ciki akwai sallah. Ashe sallah ba abin wasa ba ne. Duk wanda yake wata sallah ya bar wata, to.
To wannan yana wasa da addini ne, wannan yana wasa da Allah Maɗaukakin sarki, zai shiga cikin masu tozartar da sallah. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us salata wattaba'u shahawat. Ƙarshen su me Allah ce? Fa sawfa yalqawna ghayya, da sannu za su haɗu da wata irin azaba mai masifa. To kaga duk abin da aka jingina shi zuwa ga wuta ba ƙaramin abu ba ne. Kaga ba a ce ba sa yi ba, tauyewa suke yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kai sallah kuma ka umurci iyalanka da yin sallah, kuma ku yi haƙuri akan yin sallah ɗin nan. Domin a cikin sallah akwai mafita. Duk abin da kake nema, yi sallah ka roƙi Allah madaukakin sarki. Yi sujada ka roƙi Allah madaukakin sarki abin da kake buƙata. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku dinga neman taimakon Allah madaukakin sarki a cikin yin sallah. To dukkan wannan ana nuna mana mahimmancin sallah ne. Mai wasa da sallah, kai baka da ma hukunci a cikin addinin musulunci, malamai sun yi saɓani a kanka. Ai wannan ya isa ma mutum wa'azi, yayi tambaya a ce kai baka da hukunci ma, malamai sun yi saɓani a kanka. Shi kanshi wannan tashin hankali ne. Wasu malamai suna gani maza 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 ka koma yin sallah, in ba haka ba in mutum ya samu kanshi lokacin ya ƙi yin sallan kuma sai Allah ya karɓi ran shi, to me zai ce ma Allah Maɗaukakin sarki? To yin sallah abu ne wanda yake farilla wajibi. Kar mu zama cikin alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke wasa suke rafkana daga sallah. Abdullahi bin Abbas yake cewa suna jinkirta ta daga lokacinta ko kuma a'a sai su yi wata sai su bar wata, sai su yi wata sai su bar wata. To Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wannan shine maganganun da malamai suka yi game da wanda yake barin sallah yayi wata ya bar wata, lalle yana cikin hatsari. Kuma babban matsala ma shine mutum bai san sanda mutuwa za ta zo ba fa. Mutuwa ba ta da notice, ba ta baka cewa gani nan zuwa. Sai mutum ya ƙi yin sallah ya barta, ya yi wanda ya ga dama ya bar wanda ya ga dama, kuma sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ba shi da abin da zai gaya ma Allah Maɗaukakin sarki. To lallai muna nasiha ga waɗanda suke yin wata sallah su bar wata. Wannan ba shi da koyar daga cikin koyarwar addinin musulunci, ba koyarwa ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah tun ana yara ya ce a horar da mutane daga yin sallah. Ya ce muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku umurci yaranku da yin sallah tun suna shekara 7. Sunni tamyiz kenan, shine shekaru wanda mutum yaro zai iya bambance abu mai kyau da mara kyau daga shekara 7. Ku umurce su da yin sallah. Ka ji ba da haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ku yi musu bulala in suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba. Lokacin mutum yaro ya fara shiga shekarun da zai haura kuma da shekarun da balaga za su zo. To Allah maɗauke sarki ya samu dace. Sai tambaya ta gaba, shi wannan ya ce assalamu alaikum, dan Allah malam menene a ma'anan aktabir? To wannan kalmar ni ban gane ko menene ba, domin in mutum ya rubuta larabci da transliteration yana iya canza ma'ana. Wannan ak ɗin da kasa zai iya zama kha'un, zai iya zama kafun, to kuma kowanne ma'anan shi daban. In so samu ne a rubuto kalmar da larabci sai mu faɗa me ake nufi. Dan in ka ce akhtabir, jarabawa kenan daga ikhtibar, daga iktibar. Shi kuma in ka ce aktabiru, shi kuma yana iya ɗaukan lura da abu, sannan kuma yana iya ɗaukan girmama wani abu daban. To ba mu san wanne ne ake yi ba, amma sun yi spelling da AKTABIR, aktabir, haka suka sa. To da Allah sai a ƙara rubutowa, in so samu ne a rubuta shi da larabci saboda a faɗi ma'anar da kyau. Yanzu aka faɗi ma'anar wannan ba za mu gane menene ake nufi ba, sai mu iya ba da ma'ana wanda take bata dace da kalmar ba. Sai takarda ta gaba ce malam ina son bayani akan ladubban cin abinci. To hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce, wata rana suna zaune da wani sahabi daga cikin sahabbai za su ci abinci, wa yaduhu tatishu fi sahaf, sai hannun shi yana yawo a cikin abincin, ya ci nan ya ci nan ya ci nan ya ci nan. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana koya mana tarbiyya. Kaga sai manzon Allah bai buge mishi hannu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai tsawa ba, sai bai zage shi ba, sai ya ce ya gulam, ya kai yaro. Kaga daga lokacin da kake kusanto da jazbul intibah kenan malamai suke kiran shi, Janyo hankalin fahimtar yaro, ce ya kai ɗana. Kaga maimakon kai me yasa kai kaza kaza kaza, ce ya kai ɗana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai yaro. Kaga ka janyo hankalin shi kenan. Sai ce sammillaha, in zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah madaukakin sarki, shine ka ce bismillah. Wa kul bi yaminika, sannan in zaka ci abinci ka ci abinci da hannun damanka. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci abincin da yake gabanka. Kaga wannan shine kawai ladabi na cin abinci. Sai ƙari kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya nuna mana duk wanda ya gama cin abinci sai addu'a, ko ya ce alhamdulillah, ko ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya azurta ni wannan abincin ba tare da ƙarfi na ba, ba tare da dabara na ba. To ka gode ma Allah, shi kuma Allah madaukakin sarki in ka ci ka gode mishi sai ya ƙara maka. To wannan su ne ladubba na cin abinci. Sannan hatsarin kuma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake cin abinci baya bismillah to suna ci tare da shedan ne. Duk wanda baya bismillah in zai ci abinci suna cin abinci tare da shedan ne. Kaga ko shi yasa sai a ci abincin ba a koshi ba, ko a ci da yawa ba a koshi ba, sai abincin ya zama ba albarka. To amma wannan shine ladabi na cin abinci. Sannan wanke hannu shi ma yana da kyau, musamman in mutum da hannu zai ci abinci. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu hatta bacci in ka tashi kar ka je kawai ka fara alwala. Manzon Allah ya ce mutum ya wanke hannun shi, domin baka san me ya hau kan hannunka ba, ina hannunka yayi bacci, kana bacci me ya taba hannunka baka sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka fara alwala sai ka wanke hannunka. Ana nuna mana tsafta kenan. To haka abinci ma in zaka ci ka wanke hannunka, sannan ka yi bismillah, sannan ka ci da dama, sannan kuma ka ci abin da ke gabanka. Wannan yana daga cikin ladabin cin abinci. Sannan in mutum ma ya cinye abincin ana so ya siɗa kwanan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka san wani albarka ba ne yake ciki. Amma fa in mutum ba ana nufin wai mutum sai ya tara abinci da yawa ya cinye shi ba, haka ake nufi ba. In mutum ya zuba abinci daidai iyayen da zai ci kuma ya cinye, to ana so ya siɗa kwanan kuma ya siɗa hannun shi. Manzo Allah ya ce baka san ina ne albarkan yake ciki ba. Kila albarkan yana sauran abincin da yake jikin hannunka, kila albarkan yana ƙarƙashin kwanan da ka gama cin abinci. Kuma yana nuna mana tsafta kenan, yana nuna mana tsafta. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu a zama mai zuwa za mu ci gaba da takarda ta ƙarshe da kuma tambayoyin da za su zo nan gaba. Sannan kar a manta, kamar yadda muka faɗa, akwai nambobi da suke yawo suke tafiya akan TV da muke kallo, wanda kowace namba an aka ɗauka aka turo tambaya za ta ainihin iso. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Abinda muka amsa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.